Kun kamo sashen Hausa na BBC akan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji Iran ta yi watsi da wa'adin da Donald Trump ya bayar bayan ya yi wa shugabannin Tehran barazana. Firaministan Isra'ila ya yaba wa Amurka game da ceto matukin jirgin saman Amurka da aka harbo a Iran. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da kuɓutar da fararen hula 31 waɗanda aka yi garkuwa da su yayin da aka kai hari wata coci a jihar Kaduna. A filinmu na amsoshin takardunku kuwa za ku ji ko mutum zai iya yin takara ba tare da jingina da wata jam'iyya a Najeriya ba?
Da tsarin mulki da muke amfani da shi, tun ba zai iya tsayawa takara a karan kansa ba. Dokokin ƙasan ne aka yi su haka. Akwai tsadar kuɗin gudanar da zaɓe a Najeriya. Sarƙaƙiya aka sa mai wahala.
To za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin, muna kuma tafa da taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko ga labaran duniya, sunana Zulaiha Abubakar. Iran ta yi watsi da wa'adin da Donald Trump ya bayar bayan ya yi wa shugabannin Tehran barazana. A wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya ce Amurka za ta yi wa gadoji da tashoshin lantarki ruwan bama-bamai a Iran ranar Talata idan ba a buɗe mashigin Hormuz ba. Wani mataimakin shugaban Iran ya bayyana kalaman da Mr. Trump ya yi a matsayin soki burutsu.
President Trump said there was a good chance that Iran would agree to a deal.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya ce akwai kyakkyawar alama Iran za ta amince da yarjejeniya ranar Litinin, amma idan hakan bai yiwu ba zai yi lugudan wuta sannan zai karɓe mai. Firaministan Isra'ila ya yaba wa Amurka game da ceto matukin jirgin saman Amurka da aka harbo a Iran.
All Israelis rejoice in the rescue of American pilot Donald.
Benjamin Netanyahu ya ce duk Isra'ilawa sun yi farin ciki da ceto matukin jirgin Amurka. Donald abokina, mulkin ka ya sake baiwa Amurka nasara. Shugaba Trump ya ce an gano kanar ɗin da ya yi ɓatan dabo a cikin tsaunuka yayin da sojojin Iran suke kusa. Rundunar sojin Iran ta bayyana yadda aka lalata wasu jiragen Amurka huɗu yayin samaman. Abokin hamayyar Firaministan Hungary a zaɓen da za a gudanar ranar Lahadi ya zarge shi da yaɗa labarun tsoratarwa. Bayan Viktor Orban ya ce an yi yunƙurin jefawa babban bututun da ke baiwa ƙasar iskar gas daga Rasha bom. Jagoran adawa Peter Magyar ya ce ya yi imanin Mr. Orban na neman abin da zai fake da shi don a ɗage ko kuma a soke zaɓen. Jam'iyyar Fidesz ta Mr. Orban ta buƙaci wato ta fuskanci koma baya a zaɓen jin ra'ayin jama'a. Masana tsaro sun yi gargaɗi game da jita-jitar da za a ɗora alhakinta a kan ƙasar Ukraine. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Rundunar sojan Najeriya ta sanar da kuɓutar da fararen hula 31 waɗanda aka yi garkuwa da su yayin da aka kai hari wata coci a jihar Kaduna. Cikin sanarwar da rundunar ta wallafa a shafukan sada zumunta ta ce an gano gawarwaki biyar a wurin. Ma'aikatar tsaro ta sanar da yadda ta yi nasarar kare wani harin ta'addanci, lamarin da ya kai ga ceto wasu masu ibada a lokacin bikin Ista. Babu tabbas ko akwai ragowar mutanen da ake tsare da su, amma sojin suna ci gaba da aiki domin kama waɗanda ake zargi da suka tsere. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo za ta karɓi 'yan ƙasashen waje da aka kora daga Amurka ƙarƙashin wata yarjejeniya da gwamnatin Trump. Kinshasa ta ce Washington za ta biya kuɗaɗen da za a yi amfani da su wajen hidimar mutanen da za su fara isowa a wannan wata. An kulla yarjejeniyar yayin da Washington ke ƙoƙarin sulhu tsakanin Congo da Rwanda. Amurka ta aike da 'yan ƙasashen waje da suka fito daga ƙasashen Afirka da dama da suka hada da Ghana da Kamaru. Sai dai wannan mataki ya janyo suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan adam da kuma masana shari'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci a filinmu na amsoshin takardunku daga sashen Hausa na BBC, kuna tare da Zulaiha Abubakar. Za mu fara yaye labulan shirin da tambayar Shafi'u Bala Aiwa, wanda ke son sanin menene makami mai linzami. Tambayar da muka miƙa wa Dr. Kabiru Adamu, mai binciken harkokin tsaro a yankin Sahel kuma shugaban kamfanin Beacon Security.
Makamai masu linzami kusan za a iya cewa na'ura ce wadda ake amfani da wurin a harba bam, yawanci zuwa wata nahiya. Ma'ana, wata ƙasar tana iya zaunawa sai ta yi amfani da shi wannan makami mai linzami ta harba shi, yawanci kuma ta samaniya, har ya je wata nahiyar. A taƙaice dai ana iya fahimtarsa a matsayin ba makami ba, amma ainihin abin da ake aza makamin a kai don a harba shi har ya kai ga wani wuri. Shi bam ɗin ba wai shi ba ne makami mai linzami, shi wannan amfaninsa shi ke ɗauka bam ɗin a harba shi har ya kai wani wuri, misali kuma yadda na ce yawanci zuwa wata nahiyar daban.
To me kuma ake nufi da makaman nukiliya?
Wato shi makamin nuclear wani nau'i ne na bam wanda ke amfani da wata fasaha daban, kuma fasahar nan yana da kusan nau'i biyu. Abu mai muhimmanci shine abin da ake ce ma nuclear fission, wato wata ƙwaya ce, ƙwayar zarra wadda ake raba ta. Idan an raba ta ana iya amfani da ita wurin ababe da yawa. Misali tana ana iya amfani da ta wurin wutan lantarki, amma kuma ana iya juya ta a yi amfani da ita in aka kai ta wani fage, a yi amfani da ita a yi bam da ita. Idan har ta kai misali mataki na amfani da ita a yi bam, to illansa gaskiya ya wuci yadda za a ce ƙwaƙwalwa mana ɗan adam ya fahimci illar da za ta iya yi idan har misali an yi amfani da shi wannan fasaha na nuclear fission ɗin wanda ake nufi, in aka faffasa ainihin ababen da ke ciki har ya kai ga wannan mataki na nuclear fusion. Sinadarai ne waɗanda za a yi ta sarrafa su har su kai ga mataki na shi wannan nuclear fission ɗin.
Idan aka harba makamin nukiliya misali a wata ƙasa wadda take da makotaka da ƙasashe biyu, to ya al'amarin zai kasance?
Na farko dai shi wannan bam ɗin na nuclear kusan ababe uku ne ya kamata mu yi la'akari da su. Ba wai fashewarsa ba, ba nan illar ba kawai take. Tururin da zai fito daga ciki da zafi da haske saboda wayannan tunanin. To dukkan wayannan ababen uku da na ambata, da tururin da hasken da zafin, suna da illa. Kuma ƙaramin misali wanda za mu yi amfani shine a ƙasar Japan a yaƙin duniya na biyu da aka jefa ma wayannan birane na Hiroshima da Nagasaki bama-bamai na nuclear. To a lokacin akalla an yi lissafin cewa mutum fiye da 100,000 a kowane cikin garuruwan nan sun rasu. To ba ma wai rasuwar ba wadda tashin bom ɗin ya yi, abin da ya biyo baya. Yau kin ga shekara kusan akalla 80 ko fiye da 80 ma da wani abu, tun da tun 1945 aka yi wannan. To amma har yau abin da ya biyo baya na dangane da hasken nan da tururin da sauran ababe wanda suke tattare da bom yana shafan mazauna wayannan wuraren. Za ki ga suna haifan yara da masu nakasa, zai ɓata muhalli, in akwai ruwa a wurin zai ɓata shi. In misali aka yi batun ƙasa, tunda ai bam ɗin ya tashi, in misali tururi ne, in iska ne, in haske ne, kin ga ba abu ba ne wanda za a iya keɓewa tsayar da shi. To in ya bi ta ruwa, in ya bi ta iska, sai fa inda ya tsaya, ya danganta da girman bam ɗin. Ya sa jiga ƙasashe suna tashi sosai wurin ƙoƙarin ƙayyade shi. Illarsa ba abu ba ne wanda ma tunanin ɗan adam zai iya fahimta. Sai dai yawanci a yi amfani da kwatance a nuna illa yadda girman illa zai iya kaiwa.
Akan ci idan an tashi makamin nukiliya daga wanda yake da rai ya shiga gida ya rufe tagogi.
Ai in dai aka zo ga batun nuclear, shiga gida gaskiya ba shi ne mafita ba. Sai dai akwai wayansu dabaru. Wani gida ne na musamman, gida ne mai kariya wadda ko iskan ma da zaka shaƙa cikin gidan, iskar ba wai daga waje iskan ke fitowa ba. An yi ma gidan tsari na musamman yadda komai da ke ciki za ka iya zaunawa ka yi watanni, shekaru a ciki ba tare da kana buƙatar wani abu daga waje ba, har da iska da ruwa da sauransu. To sai wanda ya shiga irin wannan shine ake mishi fatar ƙila zai iya kuɓuta.
To mai tambayar yana son ya san kuma wai me ake nufi da yarjejeniyar nukiliya?
To saboda illar da nuclear ɗin za ta iya yi, ƙasashe da yawa sun shiga yarjejeniyoyi na hana yaɗuwar nuclear ɗin. To kusan a taƙaice dai shi ne ake kira yarjejeniyar hana yaɗuwar nuclear. Ƙasashe ne wanda saboda zamantakewa da kuma sanin illarsa Kin ga yanzu duk gasar da ke tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Russia misali, da ƙasar Amurka da ƙasar China, sun shiga irin wannan yarjejeniya na hana yaɗuwar irin wannan, ma'ana in suka kai wani fage na mallakar da suke da shi, kar a ƙara ƙirƙiro sabbi.
To a gaishe da Dr. Kabiru Adamu. A gaba sai tambayar Rabi'u Yusuf wanda ke son sanin ko mutum zai iya yin takara ba tare da ya shiga wata jam'iyya a Najeriya ba? Tambayar da abokin aiki Muslim Muhammad Yusuf ya miƙa wa Farfesa Kamilu Sani Fagge, malami a tsangar nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano.
To a yanzu dai a gaskiya ya da tsarin mulki da muke amfani da shi, a mutum ba zai iya tsayawa takara a karan kansa ba. Domin abin da ya nuna, sai dai mutum ya tsaya a kan doron wata jam'iyya. Duk da yake yanzu an yi yunƙurin gyaran wannan ƙuduri, kuma majalisa ma har ta zartar, amma dai sai shugaban ƙasa ya sa hannu sannan abin zai tabbata.
Me yasa ba a bin irin wannan tsari a Najeriya?
To a gaskiya a inda aka yi dokokin ƙasan ne aka yi su haka. Na farko kenan, cewa ɗan takara sai dai a doron jam'iyya zai iya yi. Sannan abu na biyu kuma, akwai tsadar kuɗin gudanar da zaɓe a Najeriya. Sannan ko da wannan gyaran da aka ce za a yi in ma ya tabbata, za ka ga sarƙaƙiya aka sa mai wahala. Cewa wanda zai tsaya, misali idan shugaban ƙasa zai tsaya, to kuma sai ya samu sigineca, sa hannun wani kaso na wanda suka yi rijistar ƙuri'a a jihohi. Da haka kaga an ɗaura abun da yawa a yanda zai yi wahala.
Za a iya cewa siyasar Najeriya ba ta gama nuna ba ce, shi yasa ba za a iya samun ɗan takarar da zai tsaya shi kaɗai indifenda ba.
Ƙwarai ba ta nuna ba, domin mu matsalar mu a Najeriya komai sai a ce sai an sa shi a cikin tsarin mulki. To kuma wa'anda suka yi tsarin mulkin za ka ga kansu suke kallo, ba wai ƙasar ba ko jama'a. Don haka duk dokokin sun ɗaɗɗaure abubuwa wanda suka hana komai a gudana.
To a gaishe da Farfesa Kamilu Sani Fagge. Tambaya ta gaba ta fito daga Haruna Muhammad Katsina wanda ke neman sanin shin sanko cuta ne? Kuma don jin amsar wannan tambaya mun tuntuɓi Dr. Tasiu Ibrahim, malami a tsangayar koyar da aikin likita a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Sanko yakan iya zama cuta domin akwai dalilai da na rashin lafiya da kan iya samar da shi sanko. Yakan kuma iya zama wani al'amari da zai faru ta dalilai na amfani da wani sinadari da yakan iya ƙona kai, na man wanke kai da akan yi amfani da su sukan iya samar da sanko na wucin gadi. To amma kuma a ɓangare na rashin lafiya, sanko yakan zama dalili ne da zai nuna alama na wata babbar cuta da take jiki. Misali, akwai abin da muke ce ma a ilimin lafiya autoimmune disorders, wato jiki ya riƙa faɗa da jinsin shi kanshi, ma'ana jiki ya samar da wasu sinadarai da za su riƙa cinye sumar da kansu. Hatta irin larurar nan ta makoko da akan yi kan iya samar da dalili da zai sa suma ta riƙa zuba. Hatta yawan wahalhalu da rashin cima mai kyau da rashin abinci da jigata, stress na iya samar da sanko.
Likita, ko ana gadonsa?
Eh, duk yawanci abubuwa da suke da alaƙa da jinsin halitta na ɗan adam ana iya gadon su, kuma shi ma lamari na sanko yakan iya dalili na matsalar halitta yakan iya wanzuwa a dangi da suke da alaƙa ta jini na jinsi, wanda hakan kan samar da sanko a yanayi na dangi.
To menene ke sawa zaka ga mata da dama suna da sanko a kansu?
Mata suna da ƙarin tasirantuwar sinadarai da sukan samar da al'ada. Misali, mace ma da ta daina al'ada, wannan dalili na waɗannan sinadarai da ba su samuwa a jikinta su ma suna daga cikin dalilai da kan samar da sanko. Mata su suka fi shahara wajen amfani da wasu sabulai ko mai na wanke kai don kula da jiki, to waɗanda kuma wasu ba su karɓi jikin ba suna iya zuwa su zama lahani ga Sumar kai na ɗiya mace.
Ko sanko yana da magani ko kuma akwai hanyar da ba za a samu shi sanko ɗin ba?
Eh, duk sanda aka ga lamari na sanko, to ya cancanci a je a ga ƙwararrun likitocin da ake ce ma dermatologist. Waɗannan likitoci su suka shahara fata kenan domin a hau matakin magani domin a rabu da wannan matsala ta sanko.
To a gaishe da Dr. Tasi'u Ibrahim. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin a madadin abokin aiki Muslim Muhammad Yusuf. Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.